Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 194. A yau za mu tashi akan tarihin Vijay Thalapathy. Vijay Thalapathy fitaccen jarumi ne lamba ɗaya da ke sahun gaba a sahun jaruman ƙasar Indiya da yake fitowa a cikin fina-finan da aka shirya su da yaren Tamil, wanda mafi rinjayen fina-finan da yake fitowa ana shirya su ne da yaren Tamil. Sannan a hannu guda, Vijay Thalapathy mawaƙi ne da ya gaji harkar waƙa a gurin mahaifiyarsa, sannan ya gaji harkar fim a gurin mahaifinsa, inda a wani lokutan yake rera waƙoƙi da muryarsa, sai dai ya fi ƙarfi ta fannin fitowa a cikin fina-finai a matsayin jarumi.
Ke ce ta kolin koli, darajar ki ta kai ta kawo, na kai batun ki gun magabata.
A shekaru da suka kai 30 da Vijay Thalapathy ya kwashe a masana'antar shirya fina-finai ta Indiya, ya fito a cikin fina-finai da aka shirya su da yaren Tamil akalla da suka kai 68. Sannan Vijay ɗaya ne daga cikin fitattun jaruman ƙasar Indiya na yankin Tamil da fina-finansu suke da sa'ar kasuwa kuma su kawo riba sosai, sannan su hau kan kujerar ƙoli ta fim mafi kawo riba a kowane zamani. Har ila yau, Vijay Thalapathy ɗaya ne daga cikin fitattun jaruman ƙasar Indiya mafiya tsadar farashi a yankin Tamil da ma Indiya baki ɗaya. Sannan Vijay Thalapathy ya karɓi kyaututtuka da dama, ana kuma yi masa laƙabi da Thalapathy, kalmar da ke nufin kwamanda, wato jagaba.
Kai ne na kolin koli, darajar ka ta kai ta kawo, na kai batun ka gun magabata.
Vijay Thalapathy ɗan na gada ne dama da hauna a harkar fina-finai, inda ya gaji harkar waƙa a gurin mahaifiyarsa, yayin da ya gaji harkar fim a gurin mahaifinsa, Darakta S.A. Chandrasekhar, wanda mahaifin nasa shine ya fara saka shi a cikin fina-finai tun yana ƙarami, inda ya fara fita a cikin wani fim mai suna Vetri da ya fita a shekarar 1984. Bayan fita a cikin wasu ƙananan ƙananan ɗauka a cikin wasu fina-finai a lokacin yana ƙarami, Vijay Thalapathy ya fara jin ragamar fim guda yana matashi a cikin wani fim mai suna Malaiyattukku da ya fita a shekarar 1992, a lokacin yana da shekaru 18 a duniya. Ya kuma ci gaba da fita a cikin wasu fina-finai waɗanda suke kai labari daidai gwargwadon su, har sai a shekarar 1996 ya fito a cikin wani fim mai suna Poove Unakkaga. Fim ɗin da ya ce ya fi son sa a cikin fina-finansa domin shi ne ya nuna shi duniya ta gane shi. Duk da cewa kuwa Vijay Thalapathy ya kasance mai sa'a, fina-finan da yake fitowa ɗin ma suna kaiwa labari daidai gwargwadon su.
Sannan hakimi sai martaba a zuciya ta baka da tsara.
Fina-finan da suka fara samarwa Vijay Thalapathy matsuguni a masana'antar shirya fina-finai ta Indiya sun haɗa da Love Today, Kadhalukku Mariyadhai, Thulladha Manamum Thullum, Kushi, Ghilli, fim ɗin da ya zama shine fim ɗin Tamil na farko da ya fara haɗa kuɗi da ya kai karo 50. Sannan gwamnatin yankin Tamil ta karrama shi da kyautar kambun Kalaimamani Award a shekara ta 2000. Tun daga wannan lokaci fina-finan Vijay Thalapathy suke tseren tsere da juna, idan wannan ya wuce wannan sai wannan ya wuce wancan. A shekara ta 2023, Vijay Thalapathy ya girke wa kansa kujera ta musamman da wasu fina-finai masu sa'ar kasuwa da suke samun karɓuwa a gurin al'umma, irin su fim ɗin Ghilli, Thamizhan, fim ɗin da suka fito tare da Priyanka Chopra, Sura, Vettakkaran, Kuruvi, Billu, fim ɗin da ya mai da shi jarumi mafi tsadar farashi a yankin Tamil, sannan fim ɗin Velayudhan wanda aka masa fassara da suna Mai Adda, Katti da aka fassara shi da suna Juyin Juya Hali, Jilla da aka fassara shi da Izini, Thirumalai wanda aka fassara shi da suna Makahon So, Theri wanda aka fassara shi da suna Jami'in Tsaro, Thuppakki da aka yi masa fassara da suna Kwantan Ɓauna, Thalaivar da aka fassara shi da Mai Gayya, Nanban wanda aka juyi fim ɗin Three Idiot na Aamir Khan, Kaavalan wanda aka fassara shi da suna Jami'in Kariya, Puli, fim ɗin ƙarshe da Sridevi ta fito a cikinsa wanda aka shirya shi da yaren Tamil.
Murmushin ka ke sani dariya, ko da ina fushi zan dara.
A tsakanin shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2023, Vijay Thalapathy ya fara fita a cikin wasu fina-finai na isa da yake jin cewa shi ma ya kai ya kawo guda ne ba kyalle ba, wai budurwa ta auri uban saurayinta bayan yaudara. Domin ko fina-finan sun girke masa kujera ta musamman da suka ƙara masa matsayi da tarin masoya. Irin su fim ɗin Masal, Bhairava da aka masa fassara da suna Takadari, Sarkar da aka masa fassara da suna Jagaba, Bigil da aka masa fassara da suna Tsagera, wadda fim ɗin Bigil ɗin shine fim ɗin Indiya na farko da aka fara haska shi a ƙasar Egypt da kuma Jordan, sannan fim ɗin Master da kuma fim ɗin Beast wato Kure. Duk da cewa fim ɗin Kure ɗin ya samu suka sosai daga bakin manazarta, amma fim ɗin ya kai labari. Sannan ya ɗora da fim ɗin Varisu da aka masa fassara da suna Dangina, Leo wanda aka fassara shi da Lauje, da kuma fim ɗin The Greatest of All the Time wato The GOAT wanda aka masa fassara da suna Makura.
Da ya fita a shekara ta 2024, inda Vijay Thalapathy ya fidda sanarwa da cewa fim ɗin The Greatest of All the Time shine na biyun ƙarshe da za a gan shi a cikin fina-finai. Daga kansa zai sake fita ne a cikin fim guda ɗaya, amma zai yi ritaya daga harkar fina-finai, inda zai koma harkar siyasa domin ya ba wa ƙasarsa gudunmuwa ta fannin siyasa. Wanda fim ɗin The Greatest of All the Time ɗin shine fim ɗinsa na 68, yayin da fim ɗinsa na gaba da aka ayyana cewa fim ɗin zai kasance sunansa Thalapathy 69, wanda zai kasance shine fim ɗinsa na 69 a rayuwa. Saboda tsawon tarihin Vijay Thalapathy, za mu dasa aya a nan gurin, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu zo da ci gaban tarihin Vijay Thalapathy, inda za mu ji rayuwarsa yadda ta kasance, aurensa da kuma ahalinsa, tare da sauran batutuwa da ba mu ambata ba. Muna tura fina-finai ta Telegram ga wanda yake buƙata ya mana magana akan lambar waya da muka ajiye akan profile, da ma duk wanda yake buƙatar fina-finan Vijay Thalapathy da muka lissafa a cikin wannan sharhi zai iya mana magana ta Telegram akan lamba 08060368013. Ramas Azare kuke saurara.